Tsakaninku da Allah, za a ga hukumar 'yan sanda ta kama mutum, ta tambaye ni suna ne, ya ce Muhammadu ko Ahmadu ko Ibrahima. To mi shahi Annabi Ibrahima ga matsala ta dan washi, me ya shahe shi? Kun tsage zuciyar mai martaba Sarkin Kano ɓangaren Abba Gida Gida, kun ka gane zuciya ta suna annabi na yasa. Ni yanzu suna na ya rusa, kuma ma suna ubana Muhammadu, Yunusa dan Muhammadu, makarantar mu mara yanin bulala. To annabi Yunusa ya buga. Wani irin mugunyar siyasa ta ni kuka ni da al'umma ga ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wallahi duk wanda bai tsaga zuciyar mai martaba ba na ɓangaren gida-gida, ya tsage ya ga abin da ya kami ya yanke hukunci, wallahi ya zalunce shi. Ana kula da zuciya. Annabi ho ya ce masahabinsa Amru, ya hana ka buɗe zuciya ta yi ka sa abin da ya kami? Sai ku zo ku je wa mabiya cikin musiba babu jiwa wala saboda siyasa. In ba ka buƙatar mai martaba siyasa ce, ka yi mai adalci. Wannan ɓangare na ƙare da shi. Wallahi in ba ku yi hattara ba, duk malamin da an Najeriya sai an lalata mai imani da baki, an lalata mai addini da baki, tunda zuciya Allah ka aiki da ita, ba aiki ba, zuciya Allah ka aiki da ta. Akwai wanda bi manzon Allah wurin yaƙi ya mutu can da bai da zuciya mai kyau, ai wuta shiga zuciya, amma da hili wa dan aljanna ne. Kai matsala ku bar kwaɓa ta. Matsala ta biyu, mai martaba nasiha ya kamata ku yi mai, ba ku ce ba ga abin da bai kamata ba. Ranka ya daɗe, matsayinka bai kamata kana takin sunanka ba, don sunanka mai daraja ne, mai martaba ne. Cikin annabawa akwai mai sunan ga, musamman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babin nasiha ya kamata shin ma mu dawo, shin ya kamata ga sarakunan Najeriya su ɗora hawan shihida da takalminsu? Babin tawadu'i ya kamata? Wallahi babin tawadu'i duk wani sarki kamata ya ɗebe takalmin shi, shi ya kamata. To amma sai a zo a mai da babin ya kamata daban, amma kuna son ku liƙa mai yawa annabi walaƙanci, an sa siyasa ciki. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka karanci fiqhun malikiya, makaruhi ne a zana aya ga bangon katanga, amma ka je ka gani masallacin ɗakin Allah, masallacin Madina, an rubuta ayoyin Ƙur'ani, an rubuta Muhammadun Rasulullah, kuma rana na bugu ne, kuma ruwa na bugu ne. Annabi na ya jiƙe. Haba jama'a, abinda bai ta ga mutanenmu cikin matsala da yawa. Na rantse da Allah, Allah ɗaya san Najeriya ko duniya musulmin da ka sallah bai iya sallah ba, yana arwalla bai iya arwalla ba. Wanda matsala guntun matsala ta. Mai martaba, in babin nasiha da Allah, ya kamata irin matsayinka ka bar takin sunanka, amma kun ce suna annabi na wa iya wannan matsala? Ga ɓarawo ana kama shi da sunan annabawa, a yi ta bashi kashi, yan sanda su yi ta baka shi, annabi na haka bugu ko suna annabi na haka bugu? Ka san iyakan mai sunan mai albarka wanda zai shiga wata ranar alƙiyama? Ka san iyaka kai ranar alƙiyama? Ka san iyakan mai sunan sahabi wanda zai shiga wuta? Ka san iyakan mai sunan Maryamu ya samu ɗaya ta Maryamu, amma ɗiyan Maryamu nan ya wuta, ka san adadi ne? Sai a ce Maryamu ta. To irin wannan siyasa ya da kun kai kun ka ɓata Dr. Abdulaziz, kuka ɓanna Dr. Jalingo, kuka ɓanna Malam Sani, kuma yanzu kun dawo kun ɓanna mai martaba sarki. Kuma wallahi babu ilimi ciki, ba ilimi bane. Amma babin maslaha, Allah ya zo mana cikin Qur'ani, ya yi mana bayani cikin Qur'ani: ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Duba da kalimar ra'ina da kalima unzurna duk gudana, fasarar su guda. Unzurna ɗan jira mu, ra'ina ɗan zura mu, ɗan saurara mana har mu ɗari. To amma ita ra'ina tana da harshen damo biyu, tana da baki biyu. Ga Laraba an ce ra'ina suna nufin ɗan saurara, wanzurna na duk gudana. Amma su ga Yahudawa suna nuhin ra'ina rubabbe ko lalatacce ko barkatacce. In sun ga wurin manzo Allah suna ce ma annabi haka nan. To sai Allah ya jawo hankalin cewa su bar cewa ra'ina, su gan cewa undurna, saboda a bauɗe mu waccan matsala ta Yahudawa. Cikin nasiha sai an ka canza suna. Manzon Allah yana canza suna, ya samu mata ne da ya aura da sunan naki ya canza. Mace na amarya, kamar yanzu kana ka auri mace sai ka samu sunanta Saddami, Saddamatu, sai ka ce mata banga suna ke canza. Amarya ka canza mata ba tare da sanin ma uwayenta ba, illa ka gaya musu to gaskiya sunan gabe da kyau an canza. Kamar yadda garin Jega da yawa sun canza suna daga Wasila zuwa suna na kima su kyau. To matsala ce mai sauƙi, amma ga ta an ɗauke ta an maishe ta siyasa, har ana son a kahirta mai martaba saboda tsanancin siyasa, rashin adalci. Ni abin da na sani cikin Ƙur'ani, abin da Allah ya sanar da mu adalci. Wala yajrimannakum.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
To kaga abin da Allah ya riga ya sanar cewa ƙiyayya da gaba ko siyasa, Kano akwai siyasa mai zafi, kar ta sa ku ɗauke ta ku ƙiwa mutane adalci. Ya kamata duk malamin da zai magana wannan ɓangare shi adalci, zai magana ta ilimi ba ta siyasa ba. Wallahi don an samu suna na mai daraja ba dole naka zama mai daraja ba. Fata na ake yi, guri na ake yi, amma mutum ya rubuta suna ne ya taka bai kamata ba. Sunan mai martaba Muhammadu Sanusi suna ne na, suna ne na, duk inda zai rubuta ga takarda haka zai rubuta suna ne na, sananne na, ma'arufi ne, suna ne kenan, ba ana nufin sunan manzon Allah na ba. Bari in ba ku misali ga fili. Annabi ya ke cewa albaqilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, wanda a sarkin ruwa, wanda an ka ambate gune bai ce, gune bai ce bai mini salati ba. Shi ya ka'ida mun ce Muhammad ya ce sallallahu alaihi wasallam. To malaman Najeriya ina tambaye ku, yanzu ni suna babana Muhammad da, sai an ga zo an ga ce Muhammad da, sai muka ga ce sallallahu alaihi wasallam, sai daidai don Allah, sai daidai don mina, don ba shi amma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. An gane bambanci ko? To don Allah mu wa al'umma alƙawalin da muka riƙa ga Allah adalci. Siyasa shi aka ga ko mutanen ƙungiyoyi aka sa matsala da su, amma zan hito muku ga fili filsi. Duk abin da ke faruwar mutanenmu sun ɗauki izala ita an musulunci, sun ɗauki ɗariƙa ita an musulunci, sun ɗauki shi'a ita an musulunci. Wala duk ba su a musulunci. Wani ya ɗauki shadiliya ita an musulunci, duk ba su a musulunci ba. Shika-shikan musulunci shidda ne, rukunan imani, a rukunan imani shidda ne, afuwan, shika-shikan musulunci biyar ne. Duk in kalli saho su ba su shiga, ba ka samun izala ta shigo, ɗariƙa ta shigo, Shi'a ta shigo, baka samun Shadiliya, ga sunan dai sun shigo. Yan kai abinda an musulunci, inna dina inda Allah islam. Su waɗanda ƙungiyoyi na cikin musulunci, ba su an musulunci ba. To da yawa ɗan izala da ya ɗauki izala a musulunci, don haka da kayi magana izala yana don ka soki izala, ka soki musulunci. A musulunci daban, waɗannan ƙungiyoyi daban. Suna na an kai cikin musulunci na aiki, suna aiki na cikin musulunci, ba su an musuluncin ba, illa wani kaso ne na aiki na musulunci wanda ya daidai. Ehe, yanzu da yana ɗaya izala, sai na zo ni ce izala ta haɗe ƙur'ani, ni ba ta ɓargaza ba? Kaga izala ta haɗe musuluncin gaba ɗaya. Don ina ɗan ɗariƙa nake ɗariƙa ta haɗe musulunci, ni ba ɓanna ba? Don ina ɗan abin nan ɗan asiya nake shi'a ta haɗe musulunci, ba ɓanna ni ba? To waɗannan ƙungiyoyin da irin waɗannan siyasoshin shi ƙasa ba mu wa al'ummar mu adalci. Komi sai mu murɗe shi mu mai tsaye siyasa. In dai ɗan izala ya yi abu ba daidai ba, tunda yana ɗan ɗariƙa, sai na ci mutunci ne. Ko akwai hanyar da zan bi mai wadda ba da ban bi, sai dai in bi hanya ta cin mutunci. Don haka yanzu idan sarki ban goyon baya ne, aka ɗan samu ɗan kuskure ne kaɗan, zan mai sai kariya. Wannan haka musulunci ya ce mu rayu. Allah ya wa Yahudawa adalci, ya wa Kirista adalci, ya wa Majusawa adalci, amma mu mu zauna babu adalci tsakanin junanmu. To yanzu wanda ya ce salatul Ibrahima ta hita annabi, ta hita salatul fati, ta hita salatul Ibrahim, tsakaninku da Allah, da wanda ya rubuta suna ne nashi na kai ne, kamar irin mai martaba Muhammadu Sanusi ya rubuta ya taka, da wanda yake salatin annabi, salatul fati ta hishi salatul Ibrahima, don Allah wa ɓanna cikin musulunci? Eh?
Wannan da ya magana.
To me yasa ba za mu wa mutane adalci ba? Don haka tsokaci na kaɗan ga wannan matsala, don Allah matsala ga ku kashe ta, don Allah ku kashe ta. Mai martaba da ya fito ya yi bayani, ya ce wallahi shi suna ne na yasa ta ƙare. Duk wanda ya mai hukunci ba wannan ba, wallahi ya ci amana ce, domin ya yi ta'abirin zuciyar shi, ya fito ga ya faɗa. Kuma kai ka san mai martaba bai takin suna da suna annabi ya taka, wallahi ka san bai yi gare. Sannan mai martaba wallahi ya birge kuma ya yi ɗa. Inda duk sarakunan Najeriya haka suke, da muna jin sauƙin musiba. Ya yi karatu, ya ɗauko littafai. Sarki nawa Najeriya wanda bai iya karatun nan? Don Allah, sarki nawa? Yana da kurakurai nashi, mai martaba mun sani yana da nashi kurakurai, yana da nashi kurakurai. To amma ba za mu yi musu adalci ba. Karatun da ya yi a Najeriya, sarki nawa ka ɗauko waɗannan littafai ya karanta? Sharuɗan da ya bayani, mutum nawa ma ya san cikin sarakuna? Ko yi mai nasiha, mai martaba, don Allah sunan gaya ya ja ku ce ku ce, don Allah a share shi. Mun san ba annabi haka ne ba kankana. To ai ko kankana bai kamata ka taki kanka ba. Don yanzu yan Buharin kai take ka wa fara, eh, shi fara. To wannan ɓangare kenan. Don haka ya al'umma, mu zo mu kira mutane zuwa ga musulunci. Wallahi Shi'a ba ita a musulunci ba, izala ba ita a musulunci ba, ɗariƙa ba ita a musulunci ba. Ƙungiyoyi na an ka naɗa cikin musulunci, suna iya daidai, suna iya kuskure, amma musulunci wallahi tun daga farko ya ƙarshe daidai yake. Na aje wannan ƙadiyya sai darasinmu. Masahul udunaini, shafa kunnuwa biyu, wa hukumuha hukumur ra'as, hukuncin kunne hukuncin kai, li'annahuma, domin su biyu, kunne biyu, juz'an min ra'asi, kaso ne na kai.
Yanzu wanga karatu ha kakkaji ya kaɓace ni gani wala mamakin na kai wa ɗan izalar Jos ka tsaya cikin midiya yana ɓaci-ɓaci. Wallahi kai ka hita da izala. Ni yana ɗan izala na kamar da martani da ɓaci, wallahi sai dai da aya ko da hadisi ko magana wani malamin sunna ko wani sahabi. Amma ɗan izala an ka san shi da ɓaci. Kun tambaɗa kanku, kun lalata kanku. Ai da ana jayayya ka ƙire, ai shikenan. Wurin aya da hadisi ka ƙira uban mutum, ba an kule ka ba.
Hankali.
Dukka duk waɗuwar duniya ga jarabawa kawa. Kuwa mutane karatu, ku barin yara na ɓaci ɓaci suna ja muku asara abin nan yin baya. Yanzu wannan matsala, rikicin da annan tsakanin malamai, shin kunnuwa cikin kai suke? To in ko cikin kai suke, Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, ko shahe kanku, kawunanku. Kunnuwa fa shafa za a yi, ba wankewa ba. Ko kunnuwa cikin huska suke? In cikin huska suke, waga sulu wujuhakum, Allah ya ce ga in ka to sai ka wanke kunne. Ga wanda ya to har kunnuwan wankewa ya kai ta haka shi ta haka, duk kana ganin su, saboda shi ya ɗauki kunnuwa cikin huska suke. A kunnuwa cikin kai suke. Don haka da an ka ce a shawa cikin Ƙur'ani bi ru'usikum, amma ai ba a ce kunne ba, ai ba ta magana kunne ba. Wai magana kunne Annabi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda za mu karanta insha Allah.
Sallallahu.
Gashi nan, da saha annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ngata daga annabi annahu qala, ya ce al-udhunani min ar-ra's, kunnuwa biyu cikin kai suke, ba cikin huska ba. An gama bayani.
Allahu akbar.
An ƙare da wannan matsala. Wanda as-sayful qati'u lin nazai annabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa amma man dhahaba ila annahu sunnatun falaysa indahu dalilun, wanda ya ce a shafa kunne sunna na, ba wajibi ba ne. Kun san rikicin da annan, tunda an ce kunne yana cikin kai, to shi kuma kunne wajibi na a shafai. To tunda kunne ciki yake, dole a shafai shi ma, ba sunna ba ne shawa ke, wajibi na. Kun ga a Malikiya littafansu tun daga qawaidi har mudawwanar su, shafar kunne sunna na. Kaga yanzu ga fatawa Malikiya da waga fatawa a take, kaga an samu harshen da mu. To ya malaman Ahlus sunna, ni ina ba ku shawara, komi mai adalci ya zama lahiya.